A duniyar mu kashi na ɗaya da uku, wato 13, wadda ya kasance ya samu rubutowa daga Samina Aliyu, yayin da Ɗan Hamza ya karanto muku shi har ila yau daga taskar Ɗan Hamza. Na fahimce ka soja, kar ka damu, yanzu ni gobe ina da aiki da yawa. Da mun je mun ga yadda abin zai kasance. Sannan jibi akwai taron da za a yi a Santana Corporation, shi ma zuwan nawa yana under probability, domin akwai possibility ɗin rashin halarta na taron a cikin yanayi saboda aikin da ke gabana sosai. So don haka ina ga I may not able to make it. Zan sanar da kai unguwan da aka kwatanta min wanda ake zato suna nan. Mutumin da ya tsinci ‘yan uwanta yana nan a wurin ɗin. Idan ya so za mu yi waya da kai. A littafi da ya gabata dai, in ba na manta ba, inda muka kwana kenan, littafin A Duniyar Mu. Murmushi Afan ya yi haɗi da jinjina kai, kana ya ce, "Na gode sosai, Nasir." Nasir ɗin ma murmushi ya lokaci guda ya zaro kin motarsa ya zura, inda yake tambayan Afan, "Yaushe zaka kai mami asibiti?" Nan Afan ya sanar da shi sun yi waya da likitan, gobe zai zo Bauchi daga garin Kano. Idan ya zo Bauchi zai zo har gida ya duba ta, sai a yi hoton kafan. Nasir ya jinjina kai haɗi da fatan samun lafiya, suka yi sallama ya wuce gida. Driving kawai yake, amma hankalinsa kacokan na ga tattaunawar da suka yi da Afan. Bai san Afan da Sharifa mai suka hasaso ba har suka masa wannan zance mai kama da zargi. Ya furzar da iska lokaci guda ya girgiza kanshi, bai isa ya ce ga abin da ke damunsa a halin yanzu ba. Dini ya karkata mirrorn da ke makale a gaban mota yana dubanta. Har yanzu kuka take mara sauti, jikinsa ya yi sanyi da ganin hawayenta. Murya can ƙasa ya ce, "Miss, ina muka nufa?" Cikin kuka take faɗi, "Ban sani ba, maybe zuwa jahannama." Dini ya ware idanunsa ya yi dariya waɗanda suke nan da ƙawatattun gashin gira a kwance, kafin ya girgiza kai ya fara faɗin, "Miss, ban san abin da ya same ki har kike wannan kukan ba, amma dai ki yi haƙuri. Idan akan bidiyon nan ne kam, I promise zan goge, but please and please ki daina kukan nan. Kin fi kyau idan kina masifa ko kuma tsiwa, amma kuka ba ta miki kyau kwata-kwata." Goge hawayen idanunta ta yi, ta dube shi ta mirror ta ce, "Do you think I am beautiful?" Ya ɗago da idonsa ya dube ta ta mirror, inda idonta sun yi ja, kafin ya sake murmushin gefen baki ya ce, "Ƙwarai kuwa, amma kana tunanin ina da kyan da na fi ƙarfin ɗa namiji ya min wulaƙanci?" Ta ƙara jefo masa wannan tambayar, sai da ya sake taɓe bakinsa gefe ga guda kafin ya ce, "Eh, kowace mace ta fi ƙarfin wulaƙancin ɗa namiji as far as yadda ta ɗauki kanta, musamman ma in ta san martaba da darajar kanta wadda Allah ya mata na matsayinta na ‘ya mace. Sannan kuma duk ɗa namijin da yake wulaƙanta mace, he is not a real man. So wannan shine gaskiyar magana. Ina muka nufa?" Ya ƙarishe haɗi da tambayar ta cikin slow. Ta sake goge hawayen idanunta kan ta ce, "Ko ma ina ne ka sani ka kai ni, inda dai zai rage min damuwar da nake ciki." Dini ya ƙura mata idanu ba tare da ya furta komai ba. Farko kenan daga cikin littafin A Duniyar Mu kashi na 13, wadda ya samu rubutowa daga Samina Aliyu. To shi kenan, mu je dai zuwa kawai domin jin yadda za ta kasance. Wani wuri ne, waje ne mai tarin ni'imomi wadda ita kanta bata taɓa sanin akwai irin shi a wannan wajen ba. Cikin nutsuwa ruwa sai kwaranya yake ta cikin duwatsu, ga ciyawu koraye shirgunin ban sha'awa. Dago ido idonta ta yi ta dubi Dini kan ta ce, "Yaya aka yi kasan da irin wannan waje mai daɗin zuwa kuma baka taɓa sanar da ni ba?" Gajeren murmushi ya ce, "Na kasance duk lokacin da nake son keɓewa wasu lokuta domin rage damuwata, nakan zo nan na zauna tsawon lokaci ko awanni kafin ina ta wasa da ruwa. Cikin ikon Allah damuwata tana raguwa." Ta yi murmushi tana sauraron su inda ya ci gaba da jefa duwatsu ƙanana a ruwan ɗin. "Kai ma damuwarka ta mace ce wadda ta sa kake jin kana son keɓewa?" Ta tambaya idanunta ƙuru a kansa. Murmushi ya haɗe da girgiza kai ya ci gaba da faɗin, "San ba damuwar mace ba ne, hasali ma ban taɓa kasancewa a soyayyar ya mace ba ko da a ya yake." Shiru yayi, ya kasa ci gaba da magana saboda hawaye da suka cika idonsa. Jikinta ya ɗan yi sanyi. Lubuna ta furta a hankali, "Kai ma yanayin da ka fuskanta na matsalan soyayya na karyewan zuciya ne kamar yadda na yi?" Dini ya murmushi wadda ya fi kama da murmushin takaici kan ya ci gaba da faɗin, "Fiye da haka dai." Lubuna ta taɓe baki kana ta ce, "To dama har akwai wani abin da ya fi haka ne? To kai kan ma har wani soyayya ka iya ma a yanda kake nan?"
Ita budurwan taka bata san cewa kai ɗin direba ba ne? Ai bai bari ta ƙarisa ba ya katse ta da faɗin, "I'm not talking about girls. In fact, ba na ba da lokacina a wannan shashancin about them. I'm talking about my mom." Hawaye ne ya ci gaba da kwaranya a idanunsa inda ya ci gaba da faɗin, "She left me when I was very young." Ta tafi ta bar mu saboda tsananin jinyan da mahaifina yake ciki. I was only 12 then. Na rikice ba kaɗan ba, na riƙe kafafunta ina roƙonta akan ta yi haƙuri ta zauna da mu. Bata fasa ƙudurinta na tafiya ba, ture ni ta yi tafiyarta. Tun da ta tafi bata ƙara waiwayar mu ba, shekara 15 kenan. A lokacin da mahaifina ya kasance cikin mugun jinya, mamata ne ita ce take kula da mu har kawo zuwa yanzu da ƙarfina ya kai. Ki faɗa mini, ki faɗa mini, wannan daidai yake da naki? Wanne ya fi zafi da kuma ciwo? Tell me. Ya ƙarishe cikin ɗaga murya da ihu kamar zai dake ta. Jikinta ya yi sanyi sosai, tausayinsa ne ya cika ta, ta kasa furta komai. Gani ya miƙe ya nufi mota ne ya sa ta juya ta yi wajen da tsananin tausayin rayuwar Dini kan ta miƙe jiki ba ƙwari ta nufe shi. Sai da ta iso ta samu kanta da jin wani yanayi. Ya kifa kansa a steering motar ɗin, alamar har lokacin hawaye yake. Muryanta can ƙasan makoshi ta soma faɗin, "Kai haƙuri don Allah, wallahi ba wai nufi na in bata maka rai ko in tono maka wannan babban tashin hankalin ba ne. Tabbas in dai haka ne, nawa nafila ne akan naka. Ban san yadda zan kasance ba idan mahaifiyata ta yi mini irin abin da mahaifiyarka ta yi maka. Please, I'm so sorry, please." Bai tanka mata ba sai goge hawayen fuskansa da ya yi shi ma. Murya can ƙasa ya ce, "Ina muka nufa yanzu?" A hankali ta ce, "Mu je gida kawai." Da sauri ya yi wa motar ke suka bar wajen. Har suka isa gida jikin Lubuna a sanye yake. Sai da ta ga tafiyarsa kan ta shige gida, domin ko wajen mamata ne yau bai leƙa ba. Tausayinsa ne ya kama ta ya cika zuciyarta har sai da ta ji damuwanta ma ba komai ba ne, nashi damuwar ya fi tayar mata da hankali fiye da wadda take ciki. Da wannan tunani ta shige cikin gida tamkar wacce ruwa ya shanye. Duk yadda Afan ya so Salma ta saki jiki da shi, ta ƙi sakin jiki da shi. Kyautata mata yake yi fiye da kowa a cikin gidan. Gashi mami ba ta son ɓacin ran Afan saboda tunanin fushinsa na nufin fushinta ne. Haka zalika ba ta buƙatan alaƙar shi da Salma. Haka wasu lokuta take ɗan daddannewa idan ta ga yadda yake rawar ƙafa akan Salma. Gashi ta lura yarinyar ɗin ba wai son Afan take yi ba koyaushe, ta san ko da yake ta san taku ne kawai irin na 'ya'yan mayu, domin babu ɗiya macen da za ta ƙi Afan santalelen saurayi namiji mai ji da kyau da ƙuruciya, uwa uba nasara da rayuwarsa. Tana nan tana hankalce da su, muddin ta ga Salma ta soma sakin jiki da Afan, to za ta bullo musu ta wani hanyar da ba su taɓa zato ko tsammani ba. Kallon Inna Nasir yayi karo na biyu kana ya ce, "Ba lallai ne na je taron ba, a gaskiya ina da ayyuka da yawa a gabana." Murmushin jin daɗi dai kana ta ce, "Gwara ma ka tsaya ka yi aikinka, don dai kawai lokacin launching ne da kuma shigo da kayayyaki da za a yi. Ai to in dai wannan ne ba sai ka bari ka zo ba, ɗan uwanka ma zai riƙe amanar dukiyan baki ɗaya. Sannan mu ma idan har muka je ai ya wadatar." Nasir ya yi murmushi kana ya ce, "Ƙwarai kuwa Inna, zuwan kuma ya wadatar." Daidai nan Alhaji Kabir ya shigo fuskansa da fara'a, ya rungume Nasir lokaci guda ya gaida Inna ce, "Soja, ya batun launching ɗin namu, zaka samu halarta kuwa?" Ya ƙarishe yana zama kan kujera. "Maganar da muke da Inna kenan katarar yanzu. Aiki na ya hana ni sanin komai a game da kamfanin, amma dai tunda kana kula da shi, ai kai ne shugaban kamfanin, ina ga babu wani matsala ko da a ce ban samu halarta ba ai ko?" Alhaji Kabir ya furzar da iska da damuwa kamar da gaske a fuskansa ya ce, "Amma maganan gaskiya kaftin, ban ji daɗi ba sosai. Ya kamata a ce kana attending na waɗannan wurare na hidindimun kamfanin nan. Da yawa shareholders ba su san ka ba, sai dai suna jin je sunanka ne. Waɗanda suke da manyan shiya fa, yana da kyau a ce sunanka na cikin waɗanda suke da manyan shiya, yana da kyau a ce an san da kai." Murmushi Nasir ya kafin ya ce, "To yaya, amma dai still I'm not sure idan zan je fa." Inna ne ta yi ta ce, "Kar ka yi wasa da aikinka. Kowa ya san babu abin ba saboda abin duniya kake aikin soja ba, saboda taimakon al'umma ne, wadda na san hatta ni mahaifiyarka ina samun ladan haka. Ba na fatan abin da zai kawo maka miskila a aikinka. Idan baka da time, kar ka takura wa kanka, kaji?" Tunani ne ya gifta a kwanyan Nasir, me yasa suke haka ne tukun? Me yasa yake ji can ƙasan zuciyarsa bai yadda da mahaifiyarsa da kuma ɗan uwansa ba? Takaitaccen murmushi ya inda ya ayyana abubuwa a zuciyarsa.
Har ya bar wajen Inna bata daina watsa wa Alhaji Kabir harara ba. Miƙewa ta yi tana masa alamar ya biyo ta ɗaki. Da sauri ya take mata baya suka shiga, ta watsa masa wani mugun mari mai ji da lafiya. Ashe kai ɗin dolo ne? Banda daƙiƙanci da sakarci irin naka, yaushe za mu bar shi halarci taron nan? Muddin muna so mu sayar da kasonsa a cikin dukiyar nan, a yi rubutu da komai na nuna cewa shi ya sai da komai, tun da baki ɗaya ba sanin wainar da ake toyawa a kamfanin ya ba. Kai kuma da ke shashasha ne da shashanci irin naka, ka fara kwaɗaita masa shiga hidiman kamfani. Amma dai Inna, rufe min baki sauna kawai. Duk wannan tashin tashina da ake yi nake yi da faɗi tashi ba saboda kai nake yi ba, ba saboda su ba ne. Tunda sanin kanka ne kobo ba mu da shi a wannan kamfani, dukiyar Nasir da Lubuna ne, kuma shi kaɗai za mu kawar mu samu kwanciyar hankali har abada. Alhaji Kabir ya ci gaba da sosa fuskarsa yana huci, yana hura hanci, yana jin Inna tana ta kusan kai shi bango da marin da take sharara masa, domin yana dab da soma rama marin da take masa. Wannan kenan. A gefe guda ya hango su ita da Daɗi, fuskansu da annuri, da alama Daɗi na matuƙar jin daɗin hiranta. Sai da ya ji sauƙi nan nauyar ajiyar zuciya kan ya tinkare su. Daɗi na hango shi ya faɗaɗa murmushinsa. Afan, ƙariso mana. Ya faɗi haka lokacin da Salma ta juya ta dubi Afan. Daɗi, barka da hantsi. Ya faɗi haka lokacin da yake zama kan darduman. Lokaci guda Salma ta miƙe tana son barin wajen. Afan ya saurin buɗe murya ya ce, Daɗi, so nake na ɗauki Salma mu je unguwar da ‘'yan uwanta suke, na samo mata su. Gama rufe baki bai yi ba ko Salma ta dawo ta zauna dirshan gabansa tare da faɗi, don Allah, da gaske, da gaske kake ka gano inda suke? Za ka ɗauke ni mu je? Baki ɗaya ta dabirbirce saboda murna. Kallon ta Daɗi lokaci guda kana ta ce, Daɗi, please kai min izini na beshi na je na gansu, ka ji Daɗi? Murmushi yayi ganin yadda lokaci guda farin ciki ya cika ta, yana kallon Afan da annuri a fuskansa ya kasa gushewa. A hankali Daɗi ya jinjina mata kai kana ya ce, na miki izini Salma, na yi farin ciki sosai. Da sauri ta miƙe tana faɗin, zan shirya yanzu. Bata jira cewar su bata yi cikin gida har da tsallen murnanta. Daɗi ya juya ya dubi Afan kana ya ce, Allah ya ma albarka da ƙoƙarin da kai. Afan ya murmushi ya furta, amin Daɗi. Akan Salma zan iya yin komai. Murmushi Daɗi ya ba tare da ya furta komai ba. Momi na zaune, Mami na zaune akan kafet kai kafafunta a miƙe, inda Salma ta zo ta shige ta a guje sai da ta zabura. Ke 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 ke, me haka dangin mayu? Birke Salma ta ja inda ta dawo da baya, ta ɗora hannu a kunkumi, ta ɗora hannunta a kunkuminta kana ta ce, kwantar da hankalinki, zan bar muku gidanku yau, idan ya so ki dafa gidan ki cinye, kin ga kuwa maita ya riga ya ƙare a kanki kenan. Zabura ta yi tana huci babu halin tashi ta fara faɗin, ni kike faɗa wa haka munafuka annamimiya? Ta ƙarishe tare da ƙoƙarin rarumo apple a cikin plate za ta wurga wa Salma. Daidai nan Afan ya shigo, ta mai da hannunta ta ajiye tana ci gaba da watsa wa Salma harara. Ta Salma ta kashe mata idanu kafin ta haura sama. Zama Afan ya gefen Mami da farin ciki yana yau Mami sannu da jiki, inda za su fita da Salma sai da Mami ta yi ta kururuwa tana faɗin Salma ta lashe mata kurwan ɗanta. Azima da Sharifa kuwa dama ba su nan, sun fita tafi su rage sayayyan kayan auren Sharifa. Sai da Daɗi ya shigo sai ta Mami kafin a samu ta yi shiru, amma dai shakka babu har makota suna jin kururuwar Mami. Wannan kenan. Yana gama shirin tsatsaf cikin business suit ɗinsa. Shigan ta amshe shi sosai, inda ya kira yayan nashi ya sanar da shi, yake sanar da shi gashi nan tafe yana nan zuwa. Alhaji Kabir take zufa ta fara keto masa ta kowane ɓangare. Da sauri ya ɗaga wayarsa ya kira layin Inna, bata ɗaga ba, wayarta tana silent amma tana cikin jaka. Yayin da suke tafiya ita da Lubuna a mota za su je taro, dukansu biyu suna nan a maƙe a bayan mota. Inna sai magana take ma Lubuna amma hankalinta baya tare da ita, tunanin Dini take domin yau kwana 3 kenan bai zo aiki ba, gashi kuma cikin ikon Allah ta kasa buɗan baki ta tambayi mama ta ni dalilin rashin zuwansa. Hankali a tashe ya kira layin Goga. Hello Goga, kana jina? Bana so yaron nan ya halarci taron nan. Do everything possible, idan dai ta kama ka kashe shi ma to ka kashe sa kawai. Zuwansa taron nan yana da matsala a rayuwata. Goga ya jinjina kai ya ce, amma dai mai gida ka san cewa soja ne ko? Kisansa akwai babban hatsari a wannan lamarin. Allah ya sa bakin AK-47 ne ba soja ba, ka kashe shi. Shiru yayi ya kasa ƙarisawa tamkar mai tunani kan ya ce gaskiyanka ne. To ka ɓatar da shi ko da na wani lokaci ƙanƙani ne ba sai bayan an gama taro. Goga ya ce, An gama in dai wannan ne, mai gida. Bayan gama wayar, Jamila ne ta fito daga toilet na cikin ofishinsa tana goge fuskarta da tawul. Murmushi ya sakar mata kan ya ce, "Ki ida shiryawa, Laminu zai ajiye ki a gida." Tana mai fenta fuska da kwalliya ta amsa masa, "A'a, take your time, ba sauri nake ba. Idan kun gama taron ku ka ajiye ni a gida. Ka san ba kasafai nake son direban ka ya riƙa kai ni wani waje ba." Bai ce mata komai ba sai kunna sigarinsa da ya fice. Jamila ta bi shi da kallo, ta lura akwai wani abin da ke damunsa. Suna tafiya a mota sai zanta da hira yake, tana amsa masa jifa jifa. Ba ita ba, wai ba ta da buri da ya wuce kawai ta ganta da ƴan uwanta. Afan yana son kiran Nasir ya tambaye shi exactly location din, baya so Salma ta gane taimakon Nasir ya samo mata ƴan uwanta. Ya faka gefen kwalta wajen masu recharge card, ya ce da ita bari ya sayi kati. Jinjina masa kai ta yi haɗi da murmushi, domin yanzu ne take ganin tsantsan kirkin Afan. Ya sauka, wayan Nasir ya fara nema. Nasir ya ɗaga, ya rage speed kan ya ɗaga. Daga ɗaya ɓangare suka gaisa, ya ce, "Kaftin, kana ina ne?" Yana ƙoƙarin shiga kwana yake faɗin, "Santana Corporation na nufa." Buɗe baki da ya hango mutum a tsaye a gabansa, da sauri ya danna hon haɗi da katse kiran Afan yana faɗin, "Zan kira ka, Nasir, Nasir, Nasir." Ina ya katse kiran Afan, ya furzar da iska da tunanin abin ya zuciyar shi bata bashi, zuciyarsa ne ta bashi ya tafi Santana ya samu Nasir, domin kawai alkawari ya ɗauka ma kansa zai cika wa Salma burinta na samo mata ƴan uwanta. "Malam, lafiya ka tsaya a hanya?" Bai kai aya bai ji saukan katako a ƙeyarsa. Duru-duru ya so magani lokacin da suka finciko sa daga motarsa, da ƙarfin gaske suka jawo shi suka watsar da shi kan kwalta wadda yake titi ne da babu mutane da yawa sai jifa-jifa. Ya ba su damar ci gaba da dukansa. Nasir da yake gani wani yanayi haka bai hana shi yin azama cikin dabaru irin na sojoji ba, ya kai wa goga naushi gefen kunne. Tuni ya riƙe kunnensa wadda ya soma jin wani yanayi, sautin jijiyoyinsa masu kai saƙon ji suna tamkar sun tsinke ne ta cikin kunnuwa. Ya miƙe ya ce ya goge jinin da ke fita daga hancinsa kan ya kauce da sauri kuwa, ganin ya sake rarumo katako zai runtuma masa. Kwasan kafan goga ya yi ya kai masa duka, cikin sa'a ya makure hannunsa waje guda ya haɗi da matse sa a jikin mota. Sai kakari yake yana son ƙwace kansa ya kasa. Nasir ya ci gaba da cewa, "Faɗa min wa ya turo ka." Goga ne ya kasa magana, tamke idanu yake. "Ba za ka faɗa ba ko?" cewar Nasir da ke ƙoƙarin sa hannu a jikin aljihunsa. Lokaci guda ya ciro ƙaramar bindiga ya fara faɗin, "Za ka faɗa ko sai na fasa kanka?" Goga da tuni jikinsa ya soma rawa, ya ga mutuwa ƙuru-ƙuru, ya soma ba wa Nasir haƙuri tare da faɗin, "Kar ka kashe ni don Allah, zan faɗa ma, amma ka min alƙawari ba za ka sanar da shi ba. Wallahi idan ya san na faɗa ma zai sa a kashe ni ne ma duk yanda na shiga." Nasir ya ce ya manna bakin bindiga a ƙiyarsa tare da faɗin, "Faɗa min wa ya turo ka." Goga jikinsa na karkarwa, jin bindiga na nan a jikinsa, ya ce, "Alhaji Kabir, Alhaji Kabir Santana shi ya ce na sace ka don kar ka halarci taron nan da za a yi a kamfani. Don Allah kar ka kashe ni, yallaɓai." Bibbiyu ya so magani, duniyar ne ta fara juyawa. Bai san lokacin da goga ya fice a guje ba ya ƙwace. Sunan da ya nanatawa a zuciyarsa kenan, Santana, Alhaji Kabir. Yayansa shi ya turo a sace shi a hana shi zuwa taro. To me ake shiryawa? Kasa samun amsar tambayan da yake nan yana tunani, kansa ya fara juyawa. Ya jima yana shirya masa abubuwa ba tare da saninsa ba a iya rayuwarsa. Ya zaci in nace kaɗai ba ta ƙaunar shi, ashe har da ɗan uwansa. To menene dalili? Ya kamata kuwa ya yadda za a yi taka tsantsan dan ganin gano musabbabin abubuwan da suka jima suna faruwa a wannan yanayi gidansu. Da sauri ya shiga motarsa ya nufi kamfani. Bata san yadda aka yi suka zo ba, amma ta lura tamkar taro ake. Afan ya dube ta kan ya ce, "Barin karɓi sako a nan sai mu wuce." Cike da tsoro take duban shi, ganin mutane da yawa sai shige da fice suke, kafin ta yi raurau da ido ta ce, "Ni dai bin ka zan yi, tsoro nake ji." Ya yi murmushi ganin tana sakin jiki da shi ne ya ce, "Shikenan, sauko mu je." Babu musu ta buɗe mota ta sauko da sauri. Suna dai tafiya a farfajiyar kamfanin a daidai lokacin da Jamila ta fito da niyyar tafiya, domin Ilham ta kira ta ta sanar da ita Falak na kuka da alamar bata da lafiya, shi ya saka Jamila ta fasa zama domin sai an gama taro ta fito. Salma da ke faman bin tafka tafkan benayen nan da kallo kamar daga sama ta ji ta bangaji mutum, muryar mace ne ta ji tana mata sannu. Da sauri ta ɗago domin ba za ta taɓa mancewa da muryar nan ba. Mutuwar tsaye tana duban ta, murya da wani irin rawa a ciki ta furta, "Adda, Adda Jamila."
Daidai lokacin da Jamila ta bar tattara jakanta wadda suka watse a ƙasa, take duban Salma ita ɗin ma cikin wani yanayi wadda duka duka ne ɗan Hamza nake cewa muna cikin littafin A Duniyar Mu kashi na 13, Samina Aliyu ta rubuto. Fatan alkhairi ga ɗaukacin al'ummar duniya. Allah ya bar ƙauna. Kasa taɓuka komai dukansu biyu suka yi, sai dai kawai idanunsu da ke zubo da hawaye. Afan da ya mutuwar tsaye yana kallon ikon Allah, a hankali ya rage tsawonsa daidai fuskan Salma ya fara faɗin, "Kin santa ne? Wace ce ita?" Baki ɗaya bai gane Jamila ba, duk da ya taɓa ganin ta sau ɗaya lokacin da suka kai ziyara gidan gona da dadinsa. Wannan ta fi zubi da ‘yan gayu, ba za ka taɓa tunanin ta yi rayuwar wahala a baya ba. Salma ba ta amsa ba. Tuni Jamila ta rungume ta cikin kuka haɗi da shauƙi. Cikin kuka ta ci gaba da faɗin, "Adda, na neme ku, na neme ku, kullum kan neman ku nake. Daidai da rana ɗaya, daƙiƙa guda ban taɓa tunanin ku bai taɓa gushe mini ba. Adda, ina son ku, ina ƙaunar ku, kuna nan a tunanina. Kar ku yi tunanin ban neme ku ba." Kuka ne ya ci ƙarfinta. A fan jikinsa ya yi sanyi, yanzu ya fahimci tabbas wannan ‘yar uwar Salma ce. Murya can ƙasa yake ambaton sunan Salma domin gani zai raɗaɗin kukanta da take yi. Da sauri Jamila ta dago tana mata wani irin duba daga ita har Afan ɗin. Kankace me ta ɗauki Salma da lafiyayyen mari. Salma ta bi ta da kallon mamaki, lokaci guda ya harzuka tare da faɗin, "Lafiyanki zaki mare ta?" Huci ta fara yi tana jijjiga Salma tare da faɗin, "Waye wannan? Wane ne shi? Menene haɗin ki da shi? Me kika mai da rayuwarki? Namiji, namiji, namiji! Salma, faɗa mini waye shi?" Daga Salma har Afan mamaki ne ya kama su, suka bi ta da kallo. Hawaye ne ya zubo mata, ta girgiza kai ba tare da ta furta ko da kalma ba. Ya yunkuro tare da faɗin, "Kar ki cutar da ita, don't hurt her again. Ba abin da kike tunani ba ne, don haka ni ba haka nake ba. Sunana Afan Ali Safwan. I know you know, kin san wannan sunan. Mu muka tsinci Salma, a gidan mahaifina take zaune. Kullum burinta kenan haɗuwa da ku. Babu cutarwa tsakaninmu da Salma. Cikin aminci da burin taimaka mata muke wajen sake haɗuwa da danginta. Menene dalilin da yasa kika gan mu a nan? Ba komai ba ne illa neman ku da muka fito yi. Kar ki kuskura ki ƙara taɓa ta, and don't think otherwise." Ya ƙarishe muryarsa na jin wani yanayi. Jikin Jamila ya yi sanyi tamkar an tsunduma ta a firish. Babu tabbas a yanzu ta gane a zuciyarta ta sake karya. A tunaninta Alhaji Ali Safwan idan ya same su takunkumi zai kafa musu. Hasali ma ashe tuntuni neman su yake. A 160 Maina ya yi birki ya hango Jamila da Salma. Bai manta da fuskar Salma ba lokacin da ya umarci yaransa da su bi ta su kashe ta. Da baya baya ya dinga komawa sai da ya kai ga kiran ogansa Kabir Santana. Motar su inda tana fakin, Nasir na shigowa shi ma. Lubuna tun da ta hango Afan a tsaye da yan mata ta fice a 80 ta nufo wajensu tana faɗin, "Afan, Afan, dama akan wannan shirgin kake wulaƙanta ni? Ka gwada mini wacce ta fi ni. Wace ce kuma budurwar taka daga cikinsu? Yanzu na watsar da haƙoranta." Ta ƙarishe tana kwaɓe takalmin ƙafarta tamkar zararriya. Da tashin hankali Afan ya fara faɗin, "Lubuna, don't, don't, kar ki yi wannan kuskuren." Inna ko sauraren su bata yi ba, tana kan Jamila, ta lura ta fi ta gayu. Tuni Salma ta shiga ƙoƙarin kare rayuwar ‘yar uwanta daidai lokacin da Nasir ya ƙariso a 80 yana janye Lubuna da bakinta ya gaza mutuwa. Alhaji Kabir wadda Maina ya gama sauraron yadda suka yi yana hango su kuwa. Hankalin mutanen nan yayo kansu. Lubuna sai fincika take tare da faɗin, "Ya Nasir, ka bar ni na cire musu haƙwara. Waɗannan irin su ne karuwai masu yawon neman maza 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 a ma'aikata." Da ƙyar Nasir ya janye Lubuna tare da faɗewa Afan da Allah su tafi. Bai ma gane Jamila ba, hankalinsa na kan Salma da baki ɗaya hawaye ya wanke mata fuska. Da sauri Jamila ta ja hannun ƙanwarta suka fice inda Afan ya take musu baya. Inna ko bata taɓa zaton Nasir zai zo wajen ba. Wayarta ta ciro tana neman Alhaji Kabir lokacin da Nasir ya janye Lubuna suka yi wani gefe. "Please, ku bari na kai ku gida," cewar Afan. Daga baya ne bai ji daɗin abin da ya faru ba. Harara Jamila ta watsa masa kanta sai, "Malam, abin da kuka yi na alkhairi Allah ya saka. Ƙanwata ba za ta koma gidanku ba. Wa ya san wannan mahaukaciyar budurwar taka me za ta mata? Shige mu tafi Salma," ta ƙarishe tana fisge ta. Afan ya girgiza kai ya sha gaban su tare da cewa, "Ki bar wannan zancen. Idan kuka koma na koma gida babu ita, hankalin daɗi zai tashi. Don Allah dakata." Dakatawa Jamila ta yi ta katse shi da cewar, "Ka ci gaba da faɗi."
Babu wani abu, ba zan kuma barin Salma ta yi nisa da ni ba. Kai, ni ban ma yarda da ku ba, don haka ku bar wannan lissafi. Afan zai magana Salma ta girgiza kai ta ce, "Babu komai, na gode da taimakonka, ka bar ni zan bi ‘yar uwata, na ma alkawari za mu taho baki ɗayanmu mu yi wa Daɗi godiya." Kasa furta komai yayi sai kallon da yake binta da shi, yana tsaye a wajen tamkar gunki suka shiga a daidaita. "Ki yi mini shiru na ce." Nasir ya sake katse ta cikin daka tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, Na sha gaya miki ki shiga hankalinki, lafiyarki kuwa? Kin ga abin da kike a bainar jama'a ne? Kamfanin mahaifinki? Haba Lubuna, wannan ba ɗabi'arki ba ce. Look, saurare ni da kyau. Ko a ina ne idan na ji kin yi abu makamancin haka zan yi punishment ɗinki, kina ji na?" A hankali ta gyaɗa masa kai, bakinta a ture kanta ce, "Ka yi haƙuri yaya, ba zan kuma ba insha Allah." Nasir bai ce komai ba har lokacin, a dake yake. Dubanta yake kafin ya sa kai ya fice da sauri ya nufi waje domin ganin halin da Salma ke ciki. Lubuna ta goge hawayenta lokaci guda ta fara neman layin Dini da addu'ar Allah ya sa ya ɗaga wayarta, don ta fasa zama a wajen taron nan, gwara ta yi tafiyar ta gida. Ta yi sa'a ya ɗaga, yana ɗagawa ta fashe masa da kuka, hankali a tashe miƙe zubur yake tambayar ta abin da ke faruwa. Afan kuma na ƙoƙarin zuwa ki a motarsa ya ƙarisa. Inna da Alhaji Kabir daga saman bene ta windo suka yi wa Afan da Nasir ƙuru suna sauraron tattaunawarsu. "Nasir, a tsorace nake, ina tsoro kada na rasa ta." Nasir ya ɗan shafi sumar kansa kan ya ce, "Afan, ba za su sake ɓacewa a garin nan ba. Na san za su zo har gidan Daɗi, maybe suna buƙatar keɓewa da juna ne na wani lokaci. Abin da suka yi nan abu ne mai matuƙar wahala, suna cikin tashin hankali, amma ka ce min ‘yar uwarta a kamfanin nan ta fito, to me take a nan?" Ya ƙarishe fuskansa da alamun tambaya, ya furzar da iska inda yake buɗe hannunsa kana ya ce, "I don't know, ko aiki take a nan?" Ya yi shiru tamkar mai nazari kana ya ɗan dafa kafaɗun Afan ya ce, "Kar ka damu, insha Allah komai zai tafi normal. Abin da za mu yi shine, abu da ya mai daɗi shine Salma ta samu familinta, hankalinsu zai kwanta, sannan amshuwa za ta yi farin ciki." Ya ƙarishe da murmushi mai bayyanar da haƙora wadda shi kansa bai san yayi ba. Afan ya bi shi da kallon mamaki na murmushinsa da ya gasa gushewa a fuskarsa. Ƙaƙalo murmushi shi ma ya kana ya ce, "Ƙwarai kuwa, she is happy. Ni zan wuce soja, sai mun yi waya." Nasir ya jinjina kai suka sake musabaha kan ya shiga motarsa ya bar wajen. Inna ta dubi Alhaji Kabir baki a sake shaye da mamaki lokacin da ya gaya mata ai ya tura yaronsa ya sace Nasir, da alama mission ɗin bai yiwu ba kenan. Hannunta na rawa ta ɗora masa wani lafiyayyen mari mai ji da lafiya a kuncinsa tana dubansa. Riƙe da fiska yake dubanta, "Kai wani irin babban dolo ne shashasha ban sani ba. Ina nusar da kai hanya baka fahimta. Na jima ban ga babban daƙiƙi dolo irin ka babban da wauta, ta yaya zaka tura lusarin yaro wai ka ce je ya yaƙi soja, sojan ma Nasir? Yanzu ka sanar da ni yaya suka wanye. Wannan dolancin naka zai kai mu komai namu ya buɗe. Ni bara ma ka zan faɗa maka kuɗaɗen nan ma kai nake yaƙin su domin ka. Idan dai dan ta ni ce ban damu na rasa koda kobo ba muddin zan ga Nasir cikin azaba da ukuba da tsananin masifa wadda zai sa duniyar mu ta zame masa tamkar jahannama. Bani da burin da ya wuce ɗaukan fansa, gashi kana yunkurin ruguza min duk wasu shirye-shiryen da nake yi. Wallahi tallahi in kai sanadiyan da Nasir ya fahimci cewa ba ni na haife shi ba, sai na ƙona komai da komai na kamfanin nan kowa ya rasa. Na san baka da mafarkin da ya wuce mallakar wannan kamfanin kai kaɗai." Kan ya samu zarafin magana mai ne turo kofan ya shigo yana raba idanu tare da duban su yana faɗi, "Yallaɓai, an soma gudanar da taro da umarnin Nasir. Gani gani na tuni ya daɗe da haurawa sama yana speech." Inna da Alhaji Kabir suka dubi juna a tare suka fice a tamanin suka nufi hall. Idanu hurhudu suka yi da Nasir lokacin da suka shigo hall ɗin, ganinsa a haka ba ƙaramin faɗuwan gaba ya ba su ba. Nasir kuwa hankali a kwance ci gaba da gudanar da speech wadda tuni ya nitsu, mutane sun shiga rattaba masa tafi jin inda yake magana da kaifin hankali da taka tsantsan. Daga ƙarshe magana ya kan mazaje masu musguna wa matansu a gidajen aurensu. Jawabinsa ya ƙare ne akan matsalolin da duniyar mu ta tsinci kanta a ciki, inda har da iyaye da suke watsi da tarbiyyar 'ya'yansu bayan cewa 'ya'ya amana ne a gare su Allah ya ba su. Idanun Alhaji Kabir ƙuru akan Nasir kan ya dawo da dubansa ga Inna, wacce ita ma shi take duba. Haka kurum zukatansu ya fara shiga cikin tsoro da wasuwasi, tamkar Nasir martani yake maida musu a hankali.
Daga ƙarshe dai addu'an alkhairi ya yi wa mahaifiyarsa Inna, yana mai faɗin kalar ƙaunar da yake mata. Lokaci guda ko ya ƙarisa har gabanta ya rungume ta, waje ya sake kaurewa da tafi. Nasir ya burge ilahirin mutanen da suke wajen. Babu wadda bai nutsu ya saurari bayanin Alhaji Nasir ba, amma lokacin da aka zo kan Alhaji Kabir, babu wadda ya saurare shi. Kawai sababi ne na kayayyakin da aka shigo musu da bayan aka shigo da su kamfani, wadda da dama mutane sun sani na makasudin taron. Bayanin sababbin kaya ne da ya gabatar, inda ya gama komai. Da aka kammala taro bai samu cimma Nasir ba. Tuni ya yi ficewarsa, ya cika wa rigarsa iska, zai je airport ƙarfe 4 ya ɗauko Fawaz. Shi kaɗai ya sanar da cewar zai shigo da lokacin da zai zo. Mahaifinsa ma bai sani ba, ya sanar da shi ne cikin satin da zai dawo, amma bai sanar da shi rana da lokaci ba. Nasir yana tafiya tare da tunanin rayuwar da ya tsinci kansa a ciki. Dole ne zai yi taka tsantsan da kuma kula da kyau. Ni ma bisa taka tsantsan da kula nake cewa a huta lafiya. Mu je littafi na gaba. Tare suke, kar ku damu.